صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 5 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da a 5 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce masu, sammai da ƙasai nawa ne? Allah ya ce, ka ce na Allah ne. Allah ya sanya wa kansa rahma, kuma zai tara zuwa ranar tashin kiyama, ranar da ba ku kwanto a cikinsa. Waɗanda suka tabi suka rasa kawunansu ba za su kasance cikin masu imani ba, za su taɓa imani. Wannan ayar ta ƙunshi matsala a mai girma, shahararriya ƙwarai. Allah ya ce ka ce masu sammai da ƙasa na wane ne, ko sammai da ƙasai na wane ne, ko abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na wane ne. A ƙa'idan wannan tambayar ba ta da amsa sai ɗayan biyu dole. Ba ta da amsa sai ɗayan biyu, shi yasa Allah ya amsa. Ko dai mutum ya sani ya ce na Allah ne, ko kuma ya ce bai sani ba. Amma ba wanda yake da amsa banda biyun nan. So a taƙaice za ka iya cewa amsar guda ɗaya ce, domin shi wanda bai sani ba ba hujja ba ne akan wanda ya sani. Wanda bai sani ba ba hujja ba ne akan wanda ya sani. Ba wanda ya taɓa da'awan mallakan sammai da ƙasai. Domin daga cikin tabbacin mallaka na farko, rigayen samuwa kafin samuwan abin da aka mallaka ne. Na biyu, tasarrufi, aƙalla tasarrufi. Za ka yi cewa ai to ai na mallaka ta hanyar gado ne, to amma dai akwai mai mallakan na farko ko wanda ya riga samuwa kafin wannan abin wanda ya fara mallaka ne, na farko ke. Na biyu kuma mutlakin tasarrufi a cikinsu, ya zama mutum yana juya su, yana da iko cikin jujjuya su. To kaga waɗannan babu wanda yake wannan da'awan, ko duk masu dai da'awan mulki sai dai su riƙa da'awan mulkin abubuwan da ke masarautansu. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Kaga duk da da'awan shi da ma ya gama da'awan, ai kaga cewa yayi ai masa matattakala ya je wajen Allah a wahaminsa, ko ya hama nubuli sa'a la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba.
Saboda haka a taƙaice, wato ba wanda zai iya da'awan mallakan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, ko dai ya ce bai san mai su ba, ko ya yarda na Allah ne wanda ya halicce su. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya hutar da mutane daga tafarrus, ya ce ka ce musu na Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta wa kansa, yadda na zo fassara na ce ya sanya wa kansa, ya wajabta wa kansa jin kai. Ban so amfani da kalmar wajabtawa ba ne sai in za a yi bayani mai faɗi, saboda kar a shiga babi na, domin wajabtawa a nan wajen malamai suna cewa wajabtawa ne na iltizami ba na ilzami ba. Wato walillahi al-mathalul a'la, wajabtawa ne fi siyaqi qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah. Ko da kai abin da ma naka ne na mallakan aro da Allah yake ba bawa, mallakan aro, ko da a kayanka na mallakan aro kana da ‘yanci ka yi yadda ka so da kowanne, amma za ka tsara wa kanka, ok, zan yi, wato walillahi matsalul ala, walillahi matsalul ala. Idan mutum yana da tufafi ko yana da takalma ko yana da motoci, sai duk in za shi masallaci ya ɗauki mota ɗaya, duk in zai je ofis ya ɗauki ɗaya, ya cutar da ta zuwa ofis kenan? In ka ce ai baka wa motar zuwa ofis adalci, sai ce ai nawa ne, ko ba haka ba? Sai ce ai nawa ne. Ma'ana abin da yake nufi da nashi ne, yana da ikon tasarrufi cikin abin da ya mallaka yanda yake so. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala a cikin halittansa shi ma, na'am, shi ya ce ya ɗaura wa kansa yin jin kai, amma kada ka ɗauka wannan jin kan wajibi ne akan Allah irin wajibcin da muka sani na shari'a na mutane. Domin aka ce wajibi a shari'ance a tarifi shine abin da wanda ya aikata shi yake cancantan yabo ko lada da aikatawa, kuma in yake aikatawa yake cancantan zargi akan rashin aikatawa. Ma yastahiqu sahibuhu li fi'lihi al-madha aw li tarkihi dhamma, ko wa li tarkihi dhamma wal uqubata in ya zama mutum ne. To kaga Allah subhanahu wataala ai kowa ya san irin wannan wajibcin da ya ce ya wajabta wa kansa rahma, ba irin wannan wajibcin ba ne, wajibci ne na karamci na falala. Shi yasa suke cewa saka wa bayi da Allah yake yi wato akan kyakkyawan aiki ya ba su aljanna baiwa ce da falala. Idan kuma ya azabtar da mutum, adalci ne. Sannan abin da Allah zai baka ba samanul amal ba ne, ajrul amal. Wato samanul amal shine jinga, ka yi a biya ka. To ba ka yi a biya ka ba ne, domin Allah subhanahu wata'ala ya wuce ya zama mai jinga da bawa. Baka gama shi Allah shine ya ce a mata manzansa sallallahu alaihi wasallama shi ya ce aqil ajira ajrahu qabla an yajfa araqu, ka baiwa wanda ka sanya aiki ka biya shi ladan aiki tun kafin zufan aikin ya bushe. Sai Allah ya jira bai biya ka ba sai a lahira? Ai tun kan kai aikin Allah ya biya ka hadda canji. Tun kafin ka aikata an biya ka hadda canji. Bal ma kila sai dai ka ce wato gaba ɗayan ka kana taƙallubi cikin rahman Allah da jin Allah. Amma fa wannan mas'alar mas'ala ce da ta zama dalilin fitinar ta'ifa mai girma a cikin tarihin musulunci. Shin sakawa wanda ya kyautata aiki wajibi ne? Azabtar da wanda ya munanta aiki wajibi ne ga Allah ake nufi? Da yawan muna sun san Mu'tazila, ta'ifan i'tizal al-mu'tazila, ko da yake Mu'tazila sunan da mu muke kiran su ne, amma su ba sunan da suka sa wa kansu ba kenan. Wannan ma matsala ce ita ma abin bashi da can bayan Ramadan. Wato sunayen qawa'i tsakanin sunan da suka sa wa kansu da sunan da wasu ke kiran su da shi. Su sunan da suke kiran kansu da shi ahlut tauhidi wal aql, saboda suna da wasu al'usul guda biyar, suna da wasu asalola guda biyar. Asalinsu na farko tauhidi, na biyu adalci, na uku almanzilatu baina manzilatai, Na huɗu, alwa'd wal wa'id. Na biyar, al'amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Wannan ta'ifa wato tana da ƙarfi a cikin tarihin musulunci, in ba dan fitinan da ta sami kanta a ciki na ƙadar da fitinan harkar Qur'an ba, suna da ijtihadat, sun yi wa musulunci hidima mai ƙarfi, musamman a janibin ƙwaƙwalwar, watan masail na ƙwaƙwalwa na addini, watan almasailul aqliyya. Ilimi ba zai manta da manya-manyan malaman su irin su Bishrul Marisi, babban almajirin Abu Yusuf, wanda ilimin usulul fiqh ba zai iya tsayawa da kafafunsa babu yatsun Bishrul Marisi a cikin wannan kafafun ba, musamman dai usulul fuqaha. Dukan mu mun san irin su al-Imam Zamakhshari a cikin ilimin tafsiri da sanin wato ma'anonin balaga masu zurfi na Alkur'ani mai girma. Kusan kowane malamin tafsiri da ya zo bayansa iyalin shi. To amma waɗannan mutanen kuma sannan sun ɗaukaka nazariyan adalci, domin sauran makarantun musulunci, har da madrasatu ahli sunna wal jama'a ne da duk sauran makarantu, babu makaranta wata nace makarantu na nufin mazhabobi na fahimta na addini, babu wata mazhaba ta fahimta, mazhaban i'tiqad ba mazhaban fiqh ba, kuma babu wata mazhaba ta fahimta da ta kannana nazariyan adalci, ta yi takninin wannan nazariyan kamar yadda malaman mu'tazila su wato sun yi takninin matsalan adalci. Sun za a iya cewa suke da mawsu'a ta adalci, kuma ka san adalci ɗaya daga cikin abubuwan da a rayuwa gaba ɗaya take ginuwa a kai, ko a ce nizamin kawai gaba ɗaya ke ginuwa a kai. Sun tsawaita magana a cikin adalci da magana cikin al'amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, wanda in ka koma kuma babu lokaci ne, amma za ka samu abubuwa ne duka suna da alaka kuma da siyasa, yadda ma aka yi aka ɓata su da yadda aka kalle su da abubuwa duka suna da alaka da siyasa na addinin al'ummar musulmai a waɗannan lokutan, domin su suna cikin 'yan tawaye. Ɗan tawaye ba su yadda sarki ko shugaba ya abin da ya ga dama ba wanda zai ci masa komai ba, ba su yadda ba. Ba su yadda in ka zama shugaba shi kenan ka yi duk abin da ka ga dama. Shi yasa suke da wannan ka'idar mabda'in na al'aqli da kuma wancan mabda'in nasu na al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To amma an sami wato fitina sosai daga Mu'tazila a cikin tarihi. Daga cikin mafi girman fitinan da suka haifar ko suka zama dalilinsa a cikin tarihin ilimi na musulunci shine wannan matsalar ta al'adul ilahi, yadda suka fahimci adalcin Allah, wal iyadu billah, cewa dole ne ga Allah ya sanya wanda ya yi masa biyayya a aljanna, dole ne ga Allah ya sanya wanda ya saba masa cikin wuta. Akwai wata ka'ida kuma za ta biyo wannan, duk da Jahm ibn Safwan da aqwal ɗinsa, duk da wato ana cewa a itizal farkon wanda ya fara zuwa da shi Wasil ibn Ata, almajin al-Hasan al-Basri, a matsalan al-manzilatu bayna manzilatayn, wanda ita ma asalin da matsala ce mai alaka da siyasa a wancan lokaci. To amma shi ma Wasil ibn Ata din za a iya dagawa a ce a akwai Abu Hashim ibn Muhammad ibn al-Hanafiya, kila ya riga shi cikin aqwal ɗin itizali. To amma ala kulli halin dai, wato matsala ta biyu ita ce matsalan qadariyya, domin abubuwa ne da dole sai sun tafi kafa da kafa da juna. Duk wanda ya ce dole Allah ya saka wa bawa in yi biyayya, to sai kuma ya mai da biyayyan aikin bawa ne ba da ikon Allah ba. Ina fatan mun fahimta. In dai zaka ce Allah dole ne ya saka wa wanda ya bi shi da aljanna, dole ya saka wa wanda ya saba masa da wuta, to sai kuma ka mai da shi aikin bawan nashi yin sa ne, babu ikon Allah ciki. Da inda ikon Allah ciki, to kaga za a sami tanako. To saboda haka matsalan kadariya da muka sani dai da surutansu a cikin matsalan kadar, cewan bawa da ikon kansa ne da sauransu, kuma ya shiga cikin matsalatul ilmi ma. Matsalatul ilm, shi yasa a cikin matsalatul ilm suke cewa Allah, wal iyazu billahi, bai san abu ba kafin ya faru. Wato duk abubuwa ne suke har haɗuwa da juna, cewa sai da abin ya faru, tunda in bawa ne yayi, to kaga ai ba za a jingina, amma ba za su jingina wa Allah rashin sani ba a lokacin da duk wanda ya jingina wa Allah rashin sani ai ya zama murtaddi. To illa dai za su ce sai da ya faru ya sani, kamar yadda makarantar salafiya, yadda na faɗa ran nan ko, kamar yadda makarantar salafiya ita ma take faɗi irin wannan magana a cikin wannan matsala, cewa Allah yana da al-ilmul mutajaddid, Ilimi mai sabunta, sai bayan abu ya faru Allah ke sani. Ina fatan muna fahimta. A nan kusan sun haɗu, ko da yake da bambanci mai girma tsakaninsu, domin su suna tabbatar da al'ilmul qadim. Su al-madrasatu salafiyya suna tabbatar da al'ilmul qadim tare da al'ilmul mutajaddid. Su kuma Mu'tazila a kawai a wajen su abu yana faruwa ne sannan Allah yake sani shi. Wato dai maganganu ne masu cakuɗeɗeniya matuƙa da gaske. Ba ma muhimmin abu shine sun dage akan wannan matsalar na adalci, cewa ai daga cikin ma ya tsadin aql ilahi shine Allah in mutum ne masa biyayya da saka masa akan kyautatawa da kyautatawa. Su kuma Allah ya riga ya rubuta wa kansa, sai suka fahimci rubutawa a matsayin ilzami, wata Allah ya tilasta wa kansa, wal iyazu billah. Allah ba abin da yake zama mishi tilas. Allah subhanahu wataala duk abin da yayi yana yi da mutlaqin ikon sa, yana da iko akan komai, kuma babu iyaka ga ikon Allah. Dan daga lokacin da mutum ya ce a in wane ye kaza sai Allah ya masa kaza, to ya ƙayyade ikon Allah. Watan Allah ba ya da wani iko kenan, wal iyazu billahi, sai yin wannan abin. Saboda haka alhali kuma Allah ya ce mu walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Inda Allah ya so ma sai ya sa kowa ya zama musulmi. Saboda haka yan uwa, kaga kuma sai bai so ba bai yi hakan ba. Da haka kudurar Allah subhanahu wataala ba a mata iyaka, ba a cewa ga iyakan abin da yake iyakance kudurar Allah. Sannan akwai wata raddi muhimmiya da malamai suke wa Mu'tazila a nan wajen, domin su duk madrasar tasu ta gina akan wai ƙoƙarin tanzihin Allah. Menene tanzihi? Tsarkake janabin Allah daga kamanta shi da bayi. Shi yasa a wajen sifat za su ce Allah ba ya da sifofi irin na bayi, duk sifofi da ayatul sifat suke ta'tilin su. Shi yasa zaka ga suna kiran su al-mu'attila. Al-mu'attila da zaka ji littafi as-sawa'iqul mursala fi radd ala al-jahmiyyah wal mu'attila, jahmiyya masu bin Jahm ibn Safwan, mu'attila ko da yake shi a mawallafin littafin yana nufin a sha'ir, to amma dai al-mu'attila, an ce mu'attila, a sha'ira ba mu'attila ba ne. An ce al-mu'attila ana nufin su dai waɗannan Mu'tazila ne. To abin mamaki, sai suka shabbaha Allah da bayi a cikin babin ayyuka. Shi yasa sai ana musu wani laƙabi, ana ce musu mushabbihatul af'ali wa mu'attilatus sifati. Wata a cikin ayyuka, dan abin da ya haifar musu duk da wannan iskalin, sun kamanta Allah da bawa, tanzihi gaske so su a can a cikin sifa, shi suka kasa yi a cikin aiki. Sai suka kamanta Allah da bayinsa cikin aiki. Sai suka ga cewa bawa shine wanda idan aka yi masa abu, in ya biya wanda ya yi yanda aka yi alkawari, to ya yi adalci. In ya biya ba yanda aka yi alkawari ba, ya yi zalunci. Wannan adalci ne a mantikin bawa, a mantikin bawa, a hankalin bawa, a ka'idar bayi. Amma a wajen Allah subhanahu wataala, wanda da bayin da sakayyan da komai duka nasa ne, kuma kafin ka aikata aikin sai da ya kewaye ka da ni'imomi na shirya zuwa ga aikata aikin da iko na aikata aikin, ai kaga ba za a kawo wannan ka'idar a cikin janabin Allah subhanahu wataala ba. Za a ɗaurawa janabin Allah wato makamancin wannan abin da suke ɗaurawa ba, tabaraka wa ta'ala. So haka dai kataba ala nafsi rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa kansa yin jin kai, amma sanyawa ne na iltizami, ya so yayi, ba wani dalili ya tilasta masa ba subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce abin da zai baka wato dukkan siyakin Alƙur'ani nan wajen fa ana maganan azaba ne, ana maganan kafirai ne, amma kaga har a wannan siyakin Allah subhanahu wata'ala rahma yake koro. Ko qul liman ma fi samawati wal ardi qul lillahi kataba ala nafsihi rahma. Har yanzu maganar rahma yake yi, saboda dai yadda rahmarsa ta rinjayi azabansa, na ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Allah subhanahu wataala ya jingina wa gafara da rahma, ya sifanta kansa da su, amma azaban sai ya sifanta azaba.
Da su ya bai jingina wa kansa a matsayin sifansa ba, subhanahu wa ta'ala. Ga nan kuma lamma afrada Allah min al-khalqi kataba fi kitabin huwa sahifatun hiya indahu ala al-arshi inna rahmati sabaqat ghadabi. Rahmar Allah subhanahu wa ta'ala ta rinjayi fushin Allah, wanda yake malamai suka ce ko ta riga fushin Allah, suka ce amma as-sabqu sabqul kasarati ne ba sabqul zamani ba. Kar ka ji an ce ta riga ka ɗauka a to fushin Allah da rahmar Allah wani ya riga wani samuwa, ɗaya ba kadimi ba ne kenan. Domin in ka ce wannan ya riga, ya nuna wanda ya riga shi kadimi ne, wanda aka rigan ya zama hadisi hadi da shi kenan. Za ka ce a'a, sabqul kasara ta fi yawa ake nufi. Wallahu a'lam. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Lalle Allah subhanahu wata'ala zai tattaro ku zuwa ranar tashin kiyama. Babu kokonto cikin wannan cewa Allah zai tattaro mu gaba ɗaya, zai tattaro halitta zuwa tashin kiyama, babu kokonto. A nan ba ce la yajma'annakum fi yawmil qiyamati, sai aka ce ila yawmil qiyamati, saboda wata dikka ta Alqur'ani dan a nuna mana in dai abu ya samu, in dai abu ya samu, to ba ya da bambanci da wanda yake cikin santsi a hanyarsa zuwa lahira. Idan mutum yana cikin santsi yana gangarawa, yana da yanda zai ya jinkirta tafiyarsa ko ya tsayar da tafiyar ko ya hana tafiyar. In dai ya samu, to tafiya yake, ba ranar da zai ce bari dan dakatar in huta da wannan saurin tafiyan da nake yi zuwa lahira. Sai Allah ya ce mana la yajma annakum ila yawmil qiyamah, tafiya kuke yi zuwa ranar tashin kiyama, babu kokonto cikin wannan, dole sai kun tafi. Ba wanda zai ce bari dan tsaya in huta na je daga baya. Alladhina khasiru anfusahum, bari mu dan dakata saboda alladhina na alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Mun ƙara jira? Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Waɗanda suka taɓe rayukansu, suka rasa kawunansu. Wato, ka san shi rashi kala biyu ne. Duk rashi idan ya zama abin da aka mallaka ne aka rasa, to babu damu, mai sauƙi ne in ya zama abin da ka mallaka ne ka rasa shi, ko? To amma mafi munin rashi shine bawa ya zama ya rasa kansa, ya zama ya rasa kansa. To wannan rashi ya zama mafi munin rashi kenan. Akwai rashi na rasa abin da ka mallaka, akwai rashi na wujud ɗinka kai kanka. To a nan Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana waɗanda suka rasa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka rasa bin da'iya na fitra ɗinsu, suka rasa bin a shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to hakika sun rasa kawunansu. Wanda su ya rasa kansa kuma ba yanda za a yi imani, domin sai yana cikin hayyacinsa, ya san kansa, ya san wato kamar irin mutumin da ya riga ya nitsi irin walillahi matsalul ala, kamar irin wanda suka zama a sun yi idmanin shaye-shaye, ya riga ya zama jininsu da tsokansu, ba za su iya rayuwa ba cikinsa ba. To ka san akan kai wani mustawa a cikin wannan idman ɗin da wannan zai zama kawai an cire rai a kansa, wannan ba yanda za a yi da shi. To irin wannan idan mutum ya kai wannan matsayin, to shi kenan an rasa shi saboda ya rasa kansa. Allah Ubangiji ya kare mu. Walahu ma sakana.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abinda ya wofinta daga motsi a cikin dare da rana ma duka nashi.
Kuma Allah shine masani ji kuma shine masani. In muka lura, ayan farko ta yi magana akan azzarfin makani. Qul liman ma fi samawati wal ardi qul lillah. Allah shi ke da duk wurare, duk wurare. To dan karka ɗauka wuri ne kaɗai Allah yake da shi, banda lokaci, sai Allah subhanahu wataala ya haɗa mana wuri da lokaci a wannan aya. Ya ai sai kawo mana lokaci kuma a wannan aya. Wallahu ma sakana fil layli wan nahari. Kaga su ma lokaci sun shiga, su ma duka na Allah ne. Wa huwa samiul alim. Malamai suka ce ma sakana wa taharraka, watan an ambaci ɗaya ne saboda an wadatu daga ambatan ɗayan. In ana nufin abin da ya wofinta daga motsi da abin da yake motsawa ɗin, duka biyun na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wasu malamai suka ce a'a, ba wai ana nuni zuwa ga dama an san ma sakana wa ma taharraka, amma ba abin da ake nuni zuwa gare shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana nuni ne tun kafin ɗan adam, kamar yadda muka ce dama isharorin Alƙur'ani suna zuwa da tariqatin khafiyya. Tun kafin ɗan adam ya san cewa akwai wasu wurare wanda zalla rana ne ba dare, akwai wasu wurare waɗanda zalla dare ne ba rana, ba ce a nan duniya ba. A duniyan ma akwai wuraren da rana ke tsawo na tsawon lokaci ba dare, akwai wuraren da dare ke tsawo na tsawon lokaci ba rana. To tun da haka ne sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo maka ma sakana, saboda idan ma daren zai yi ta tsawo bai ba rana, to wannan ɗin ma na Allah ne, in ya so zai kawo rana. Idan ma ranan zai yi ta tsawo ba dare, shi ma wannan na Allah ne, in ya so zai kawo daren. Akwai wasu duniyoyi wanda su gaba ɗaya kullum suna cikin rana ne ko? Wato suna cikin yanayi guda ɗaya ne. Don haka dai duka waɗannan yanayyukan na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Akwai wa huwa samiul alim. Mutane da yawa yana musu wahalan fahimta a ce akwai duniyoyin da rana ɗaya a wajensu, in ba wanda yake da ɗan fahimta a cikin falak ba, yana daidai da dubban shekaru a wajenmu da makamantan wannan. Amma abin da muke mantawa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu fa wannan karatun a cikin rayuwarmu. Kullum muna ganin sa, ko kullum mutum zai bacci, in yana da rabo zai mafarki. Wani lokaci za ka yi baccin sakan 5, sai ka yi mafarkin awa 5 a cikin sakan 5. Masana ma sun ce mafarki duk tsawonsa, duk tsawonsa ba ya kaiwa sakan 10. Duk tsawon mafarki ba ya kaiwa sakan 10. Yana nan tsakanin sakan 7, 8, 9, duk tsawon da zai yi, saboda tarkizin kwakwalwan ɗan adam a cikin bacci a abu ɗaya ba ta wuce wannan. Amma a wannan sai kai mafarki ka je Makka, ka yi umra, ka wuce Madina, ka yi ziyara, ka hayo jirgi, an ta ma rigima da kai na jaka a airport, ko ka dawo iyali suna ta murna da dawowanka. Amma duka wannan a cikin ƙasa da sakan 10 aka yi, don ka san lokacin na Allah ne. In ya so sai ya faɗaɗa shi yanda yake so, in ya so sai ya taƙaita shi yanda yake so. Wala kuma sakana fil laili wan nahar. Lokacin na Allah ne, nashi, shi yake tasarrufi da shi yanda yake so, yake faɗaɗa shi ko ya taƙaita shi. Mun ga dai yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗaɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokaci a cikin kissan Isra'i da Mi'raj. Wa huwa as-sami'ul alim. Kuma lalle Allah subhanahu wata'ala shine mai ji kuma shine masani. Wannan ma yana cikin fitinonin su Mu'tazila, cewa aka cewa Allah sami'u sai su ce a Allah ba sami'u bane, Allah wal iyaz billah, sai su kore wa Allah ji. Saboda su mene? Saboda su a kwakwalwar shi yasa aka ce musu mushabbihatul af'al. A kwakwalwansu ba zai yuyu a ji ba sai da kunni, ba zai yi a gani ba sai da ido. To in suka sai su ga to ai Allah ba ya da wannan jari, saboda haka kawai sai su kore wa Allah wannan sifofin. Amma abin da suka manta, baccin nan da yawa mutane ba su taɓa lura cewa suna ganin abubuwa a bacci ba, ba su taɓa kan tambayan kansu da me suke ganin wannan abubuwan.
Zai yi bacci ya mafarki, ya ga abokin shi wane, ya ga abokin shi wancan, ya ga gidansa, ya ga wurare, ya ga dukkan abubuwa, amma ba idan sana rufe. Kuma gani zai yi cikakke irin ganin wanda yake ido, ba wani bambanci, ba da wani duhu duhu ko da wani abu ba, zai gani gani cikakke cikin bacci ko, amma idan na rufe. Dan Allah subhanahu wataala ya tabbatar maka ba kawai dole sai da idon nan zaka gani, da abin da Allah ya so. Kowace duniya tana da ka'idojinta, so da abin da Allah ya so a duniyan bacci ana iya gani ido na rufe. To bawa kenan Allah yana bashi waɗannan darussan, yana riskan waɗannan abubuwan, balle mahaliccin bawa. Shi yasa muna yawan faɗi, duk masu wannan magana wai ilimin Allah kadimi da mutajaddid da menene da sauransu, duk abin da suka manta guda ɗaya shine lokaci. Lokaci ni da kai ne muke buƙatar shi, wanda ke canzawa, ɗazu shi daban da yanzu, yanzunsa daban da anjima, ɗazu bai kai yanzu ba, anjima ya fi yanzu. Wanda yake caccanzawa shi yake buƙatar lokaci. To kuma shi ne saninsa yake bambanta tsakanin ɗazu da yanzu. Amma Allah subhanahu wataala shi ubangijin lokaci ne, lokacin cikin bayansa ne, saboda haka shi lokaci ɗaya ne a wajensa. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Shi lokaci a wajen Allah duka lokaci ɗaya ne. Ina yawan faɗin wannan ko, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ga yana tasarrufi a irin wannan ka'ida. Kuna zaune a nan sai ya ce maka gana a aljanna, gashi an yi kiyama, ga kana ganka cikin aljanna, ga kana ji takin takalminka a aljanna, ana nan a zaune a duniya. Yana faɗa wa mutane. Kuma sannan kada wai ma dan wasu za su ce a'a, ai an kusanto mishi da abin da zai zo ne sai ya gani da sauran duka irin waɗannan. To sai ya kawo wani hadisin da muka kawo shekaran jiya, da ya matsa zai ɗauko inabi daga cikin aljanna. Kaga yanzu ba magana an kawo kamar talbijin ne ko makamantan wannan ba da sauransu, a'a, hakikatan ne ya kai hannunsa zai ɗauko inabin cikin aljanna ɗin. To ko dai ka yadda eh alamayin mulki wal malakut ne suka haɗu suka zama ɗaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙasa, wal iyadu billah. Ko domin ko a cikin mutane wanda zai je don wasu, wani babban malami ya ce wai an yi abin kamar TV ne, kamar screen ne wai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai abin da ya manta, ko yaro ƙarami ko cikin mutane mu yanzu, in ba yaro ƙarami da ya kankanta kuma bai saba ganin screen a gidansu ba, ba wanda yake zuwa cikin talabijin zai ɗauko abinci in ya gane ci. Ko ba haka ba? Ba wanda zai ga 'ya'yan itace a talabijin ya je zai miƙa hannu, ko yaro ƙarami. In bai hankali ya wannan sunan shi mahaukaci. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai hannu yayi zai ɗauko inabin, sai kuma ya dawo daga baya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kaga wa huwa rasulullah, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam. Haka kuma wuri ma aka tattaro masa shi, ko zuwiyat iyal ardu mashariqaha wa magharibaha, aka tattaro masa duka ƙasa, duka wurare, su ma suka zama duk gasu nan suna bai daidai. Sai wanda ya ɗanɗana ma daga ya karatu a makarantansa irin Sayyidina Umar, sai su ma kaga suna zaune a waje suna magana da wanda yake nisan mil 2000, ko suna magana da Sariyatul Uzunai, ya Sariyatul Jabal, suna nan suna magana da shi daga can, suna ganin shi a can. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba maganar wai ganin na cikin duniya ba ne, a'a, gani ne na tsakanin alamul mulki da alamul malakut, sallallahu alaihi wa sallam. To balle subhanahu wa ta'ala mahalicci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi lokaci gaba ɗaya a wajen Allah guda ɗaya ne, guda ɗaya ne, yanda ya dace da girman shi ne da azamin shi da buwayansa. Don haka duk abin da yake cikin dare da wanda yake cikin rana, wato duk mallakan sani. So waɗannan abubuwan ba su hukunci a ciki Wato ban su ce a kai, to ba su hukunci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'ul alim. Qul ghayra Allah.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul a ghayra Allah attakhidhu waliya, ka ce masu wani Allah ne zan riƙe majibincin lamari, fatirar samawati wal ardi, Allah da shi ne ya ƙagi sammai da ƙasai, wa huwa yut'imu wala yut'am, kuma shi ne yake azurtawa ba a azurta shi, ko yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wala takunanna minal mushrikeen. Ka ce musu an yi mun umarni in zama farkon wanda zai musulunta, farkon wanda zai imani da Allah, kuma kada ka zama cikin mushrikai. A wannan yana cikin mu'jizatul balagh alqur'ani, wato mu'jiza na isarwa na alqur'ani. In ka lura, Allah subhanahu wata'ala ce masa yi ka ce wani Allah zan riƙe majibincin lamari. Inda ba wajen alkur'ani ne, kowa ya san in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai amsa wannan umarnin da Allah ya zai ce ne a gairar Allah ya tafi wali. Ko tunda magana ne akan janabin manzon Allah, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake cewa ka ce wani Allah zan riƙe majibincin lamari. To kaga ai kawai abin da zai ce sai ya ce wani Allah zan riƙe majibincin lamari. To amma saboda alqur'ani da mu'jizan balagh na alqur'ani, yanda aka can ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya isar din. To daga qul a ghayra Allah attakhidhu waliyan, Allah ya ce qul a ghayra Allah attakhidhu waliyan, ka ce wani Allah. An ce dalilin wannan lokacin da kafirai ne a Makka suka yi taro suka zo, wal iyadu billah, wasu suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san ba abin da yasa kake wannan sai rashi, saboda haka za mu tara maka kuɗi har ka zama kafi kowa a cikin mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ka ce masu ni zan buƙata zuwa ga wani Allah, ni ne zan zama mai bukatuwa zuwa ga wani Allah, zan riƙi wani Allah majibincin lamarina in bashi, in dogara da shi. Nan wajen a makami ne guda biyu, akwai mukamin kudura, akwai makamin hikma. A babin kudura da sallamawa ga ikon Allah, wanda makami ne maɗaukaki, to a cikin dukkan lamurra ba a addini kaɗai ba, to mutum baya riƙa wani Allah ya dogara da shi akan komai. Ba addini, addini dama ba a dogara da wani Allah. Shine irin wanda Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya kawo duk abin da yake da shi a gida, aka ce mai kabar wa iyali, ya ce Allah da manzan Allah. Wannan babin kimma ce ta taslimi. Shine kuma irin wancan na mutumin Banu Isra'il din wanda ya zo bashi, ko aka ce ka kawo shaida, ya ce Allah, aka ce ka kawo kafin, ya ce Allah. Shikenan, tun da haka ne, da ya zo biyan bashi, shi kuma kawai ya ɗauki kuɗin kawai ya jefa ruwa, ya ce ka je wajen wani. Ranar biya da ya yi, bai sami jirgin ruwan za ta kai ba, kawai ya jefa a cikin ruwa, ya ce kuɗin ya isa wajen mutum. To wannan ƙarshen ƙimman tawakkali alallah. Amma a hikima ba a ta'atili, babu laifi kai ruko da hikimar Allah subhanahu wata'ala cikin lamurra a babin rayuwa da nema na rayuwa, ba hana. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kololuwa ne, saboda haka da wani wanda zai ce zai ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu bayan Allah, saboda haka gairar Allah ya tafi waliya, Fatir samawati wal ardi, wanda yake shine duk in an ce fatiris samawati wal ardi ana fassara shi da makaki. Amma ina ganin akwai wani fassara banda makaki, wanda kuma gani a cikin Alƙur'ani, gani a cikin Alƙur'ani. Kaman wannan ayan ba maganan kirkira take yi ba da kaga. Za su ce maka, malaman fassara za su ce maka mubdi'uhu ala ghairi mithalin sabiq, wanda ya kirkira abu ba akan wani misali da ya riga ya ko. Amma gaskiya in ka koma cikin Alƙur'ani za ka fatar tana da wata ma'ana daban. Ita ce kuma ma'anan da ilimin science ya isa zuwa gare shi daga baya na theory in Big Bang, cewa fatirin samawati wal ardi, wanda ya tsatsaga sammai da ƙasai, shine ainihin ma'anan kalma, wanda ya tsatsaga su ya rarraba su ko. Allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji al-basara hal tara futur. Tsatsagewa ko. Idan sama'u infatarat, ta tsatsage ko. Saboda aka fatirin samawati wal ardi nan ba ana maganin halittar na farko ba ne, ana maganin Big Bang din ne, wallahu a'lam, wanda ya tsatsaga sammai da ƙasai. Ga ma iskali ana wajen shine, shin sammai ma suna cikin duniyoyi ko ba sa ciki? To wannan kuma Allahu a'lam. Amma dai fatir yana nufin, kuma in ka lura ko kissan da ake kawowa na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, ma yunsabu ilayhi, ana jingina mashi kuma ana jingina ma waninsa, yana cewa ban san ma'anan fatir ba sai da na ji wani Balarabe, wasu Larabawan ƙauye suna shari'a suka zo gabana, sai wani yana cewa yana rigima da ni ne akan wannan rijiyar, yana hana ni shan ruwa daga cikinta, wa ana fatartuha, wa ana fatartuha. Da ai kaga fatara anan ana nufin tsatsagawa ne ko shi ya tsatsaga ya, wato shi ya haka, ko ba haka ba? Ko da yake a can za a ce fatartuha, za a ce ni na kirkire ta ko ta wace, amma dai har yanzu yana komawa zuwa ga matsalan tsatsagawa ɗin. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ciyarwa, shi ba a ciyar da shi. Nan wajen shi ma wata mu'jiza ce ta Alƙur'ani, domin it'am ana nufin dai kawai bayar da abin da rayuwa take bukatuwa zuwa gare shi, sawa'un ko ruwa ne ko abinci. Wato duk wani Allah, duk wani Allah bai taɓa lahazan da yake wadatuwa daga wani al'adiyar yake wadatuwa daga wani a cikin abin da zai ci. Komi arzikinsa, wani ne dalilin arzikinsa. Ko me ya samu, ko me zai zama. Kuma so da yawa ma kila wani da ya zama dalilin arzikin nasa yana can, shi kila bai da ma abin da zai ci. Amma haka Allah ya tsara azurta bayi wani sashi daga wani sashi. Za ka ga wani wai na ga wani bidiyo, amma dai ba wai ina faɗin ma'anan abin bane, ina dai nuna mana da yadda wani abu ke zama dalilin arzikin wani. Ko wai wani ya zo yana tsaye a kabarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin darif ɗin nan da yake da masu gadi ɗin nan. Sai wani ya zo yana addu'a, yana tawassuli, sai ke ah, ka daina wannan, baya amfanarwa, baya cutarwa, yake cewa mutumin. Sai ce ah, ya kalle, sai ce albashinka nawa misali? Sai ya ce misali, sai ya ce albashi na ₦100,000. A kan shi kake cin abinci? Akan gadin wajen da baya amfanarwa, baya cutarwa, ga shi yake amfana da kake samu kake cin abinci, kake samun albashi. Shi yake amfana ka, gadin wajen da baya amfanarwa, baya cutarwa, shi ne kai kuma hanyar samun abincinka. To saboda haka zai yiwu kaga mutum mai arziki, Amma abincinsa sai dalilin wasu matalauta yake iya samun abinci. Matalauta ƙwarai, in ba don su ba shi ba zai ci abinci ba. Ko? Wannan hikima ce ta Allah don ya nuna ma bawa shi ba komai ba ne, ba zai taɓa tsayuwa shi kaɗai ya wadatu daga waninsa ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala shine wa huwa yut'imu wa la yut'am. Kowa da ka gani yut'am. Kuma in ma ba a hankali ba sai ga mutum da kuɗin nasa da arzikin da komai, amma idan chef ya ɗan yi ya makara ko masu girki ba su fito da wuri ba ko makamancin wannan, sai ka ga in ba hankali ba yayi sau yayi ɗore ranar ba abin sa, an rasa yadda za a yi. Wato dai shi ɗan adam ba zai wadatu daga waninsa, ɗan uwansa ɗan adam ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shi ba mai ciyar da shi, baya buƙatuwa zuwa ga ci, kuma ba wani halittan Allah da baya buƙatuwa zuwa ga abinci, babu shi. In dai sunansa halitta, to yana da nau'in abincin da yake rayuwa da shi. Ina fatan mun fahimta. In dai halitta ne wannan abin, to akwai abin da shi ne wato yake kiyaye rayuwarsa, to shi wannan shi ne ta'am ɗinsa, shi ne abincinsa. Ya ce kul inni umirtu an akuna awwala man aslama. Ya ce ka ce ni an yi mun umarni in zama farkon wanda zai musulunta. Wannan ma ka'ida ce muhimmiya ta yaya idan kana son a bi umarni, kai shugaba da kake kira zuwa ga umarnin ka zan farkon mai aikatawa. Wannan duka masanin ilmin ijtima da ilmin nafs sun yi ijma'i a cikin wannan. Sau da yawa muna ɓata lokaci ne wajen faɗa wa mutane kyawawan halaye. Wannan kuma shine matsalan masu da'awa a yanzu da malamai da duk dai da dama daga cikin wato ina nufin cikin al'umma, ba wai na sa kaina cikin malamai bane, ni almajiri ne. Za ka ga suna yawan faɗin magana a aikata, suna yawan kira zuwa ga a aikata abu, amma daga cikin dalilin da ke hana al'umma aikatawa, al'umma ba ta ganin wannan ɗabi'an tare da su. Da a ce suna aikata wannan abin da suke kira, da ba za su wahala ƙwarai da kalma ɗaya ko biyu in suka ce a yi, sai Allah ya sa mata albarka, sai a amsa. To amma abin da yasa suke ta maimaitawa, biyayya yake wahala, saboda su ma suna da rauni cikin kamanta abin da suke kira zuwa gare shi. Shi yasa mun sani masanan tarbiyya suna gaya mana duk yadda zaka zama mai wa'azi ga yara da faɗa musu su zama masu gaskiya da sauransu, ko ke mama da faɗa musu su zama masu gaskiya da sauransu, amma idan a aikace ana ba da kuɗin cefane a idon su kina yin wasu dabarbaru, idan a aikace kana wa yara umarni da rahama da jin kai da sauransu, kana gaya musu amfaninsa, amma kai kana nan kullum cikin tsawa da tashin hankali ga mamarsu. Idan a aikace kana masu umarni da su zama managari, su zama mutanen kirki, su zama masu gaskiya, amma kai kuma a gabansu kana yin waya da wani, kana gida, suna cikin gida tare, ka ce a wallahi ina office, ko irin wannan, ko ku ɗauka ku ce bana ne, to ka san kana ɓata lokaci ko ba za abin da kake kira zuwa gare shi. Wala takunanna minal mushrikin. Allah subhanahu wataala ya tsananta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an da kasancewa cikin mushrikai, domin shirka, inna shirka la zulmun azim. Babu wani zalunci kamar hada Allah subhanahu wataala da wani. Wato babu zalunci ga Allah kamar zalunci ga janabin Allah. Zalunci ga janabin Allah kuma shine ka kirkiran masa niddi alhali shi ya halicce ka subhanahu wataala. Da haka shirka shine mafi girman laifi, kuma shine wato malamai suna kwatanta shi da ɗaya da asfar ɗin da suke biyo bayan shi. Matukan bawa zai je ga Allah subhanahu wataala baya haɗa Allah subhanahu wataala da wani a cikin bauta, to ana sa masa ran rahman Allah subhanahu wataala. Matukan zai zama sabanin haka, to wannan mutumin ba shi ba rabo a ranar tashin kiyama. Allah ya kare mu. A lokaci ya tafi da yawa. Dan mun sami lokaci kila gobe za mu ɗan ƙara bitan kalma ɗaya biyu a cikin ayar kafin mu ci gaba.
Na ga lokaci. Wannan ya ce ne ya yi noma, bayan ya girbe sai wani ya ce ya saya, ya saya gaba ɗaya kafin ya fidda zakka. Zai iya sayarwa sai ya fidda zakkan kuɗi, ko dole sai abin da ya noma? A ka'ida dai abin da ka noma shi zaka ba su a ka'ida. To amma shi zakka yana cikin abin da shari'a tana kallon maslahan wanda za a baiwa ne. Kamar misali, abin da ka noma wani abu ne wanda in ka ce za ka bashi zai rasa yadda zai yi da shi misali, ko kuma kai kafi za ka iya samu ka siyar da daraja yadda za a amfana. To babu laifi idan ka sayar sai ka bashi ko ka ba masu haƙƙin zakka 1 bisa 10, gwargwadon dai abin da shari'a ta yi umarni. Wannan addu'a yake nema, mu ma muna neman nasa addu'a. Kuma insha Allah za yana neman addu'a daga dukkan yan uwa. Allah Ubangiji ya yi masa abin da ke ciki. To wannan shi ma addu'a yake nema, kuma shi ma duka yan uwa a sanya shi cikin addu'a. Wannan kuma ya ce shi yana sai da motoci, yana tambayin yadda zai yi fitar da zakka ne na motoci. Abu mai sauƙi ne kawai. Za a yi value motocin ne lokacin zakka, sai a fitar da zakkan wannan kuɗin. Yana da motoci sun zama cikin urudut tijara, sai a yi masu value. Duk kuɗin da ya kama kuɗaɗensu, zai fitar da rubul ushur na wannan kuɗin. Sai dai value ɗin na kuɗin sayowa ko kuɗin sayarwa, mafi yawan malamai suna tafiya akan kuɗin sayarwa mafi yawa. To amma ka kuɗin sayarwa shi ai sai yadda ciniki ya kama a kasuwa. Wani malami kuma wanda na yadda da kaulinsa, wasu na cewa a kuɗin sayowa ne, saboda shi ne ainihin jarinsa na gaskiya. Shi kuɗin sayarwa wannan abin da kasuwa za ta kama ne. Amma dai jamhurin malamai sun tafi akan kuɗin sayarwa. To amma a dan fita daga saɓani za a iya cewa tsaka-tsaki, wato a sa ainihin jarin da ya siya ɗin, ya sayi motar, da kuma ɗan riba komin ƙanƙantansa da in aka bashi zai iya sayarwa, sai ya kaddara wannan shi ne kuɗinta. Sai ya kiyasta dukiyansa gwargwadon wannan. Na ga masu da motoci suna ta kallo na irin inda za su kyautata fitar da zakka, za su fitar da abu da yawa. Kuma haka ne, Allah ya ba da iko. Ba su kare ba, har da masu ɗan property, ɗan Abuja yawanci sun fi wannan. Har da ɗan property, su ma gidajensu idan lokacin zakka ya yi da sauransu, da filaye da sauransu, duk sai a yi musu value. Duk sai a yi musu value, sai a fitar da zakka. In dai na kasuwa ne, ba an gina ne don a zauna ko an gina don haka ba, in dai don kasuwa ake ginawa, kaga mutane sai zira muku ido suke yi. Ya kamata mu tsaya mu wannan karatun gaskiya. Domin lallai haka ne karatu, lallai haka ne. Kana da gidaje ko kana da motoci na saidawa, to sun zama urudu tijara. Idan lokacin zakka yayi, za a yi masu kimanta kuɗinsu. Idan gidajen kuɗinsu zai kai 1 billion, to shi kenan 1 billion ya shiga cikin dukiyanka, za ka ba da rubul ushirin 1 billion, 25 million ya hau kanka na zakka. In dai na kasuwa ne na saidawa, kuɗin da kake juyawa. Amma in ba wannan ba ne, to ka wuta. Haka filaye, kar ka ɗauka kawai don kana ta sayi filaye kana ɓoyewa, alhali kuma kai kana juya kuɗin ne dan ka siyar ne su tsada ka saida ne. Ai shi kenan sun zama alqasdu min annamaqu, sun zama na kasuwanci. Dan haka zakka ya hau kansu, zakka ya hau kansu. Kawai sai a zo mai lissafi. Wannan na tambayar hukuncin kama waje a wuri a cikin sahun sallah. Bai halatta, bai halatta ba. Wannan yana tambayan hukuncin faɗin wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Ina jin bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin da ake cewa bayan alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Eh, babu laifi, babu laifi. La da yake nau'i ne na zikiri, babu laifi. An yi saɓani, hadisin da ya zo a kan shi yana da rauni, amma dai amatan babu laifi dan an faɗa, saboda ɗaya daga cikin zikiri ne na Allah subhanahu wataala da tabbatarwa, musamman kuma a wani waje banda wannan ya zo ya inganta a ce bala ne. Saboda haka ko da wa nahnu ala zalika min ash-shahidin shi kan shi bai zo a cikin hadisi ba, to amma dai malamai da dama, musamman malaman malikiya, sun tafi akan babu laifi. Da yawa daga cikin malamai babu laifi a cikin faɗin haka, saboda nau'i na zikiri.
Kamar a faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a yi salati, kaga shi ma matsala ne na saɓani. Da dama daga malamai sun tafi akan cewa za a iya in an ji, sabanin wanda ya ce sallah ta ɓaci. Da dama daga malamai sun tafi a can ba za a yi, amma da dama kuma sun tafi akan cewa za a iya, so da baya cikin maganganun mutane da hadisi ya hana a cikin sallah. Wannan yana tambayan bambancin sallar mutum ɗaya da jami'i a tarawih. To idan ya tabbatar zai natsu ya yi da kyau shi kaɗai ɗin, shi ne ya fi dacewa da sunna. Amma yana tsoron in shi kaɗai ne ba zai iya samu ya yi yadda ya kamata ba, to ya ƙarfafa da yan uwansa musulmi, shine abin da ya fi kamata, ya je jami'i. Muna tambayan hukuncin addu'an jam'i bayan sallar farilla. Babu wani laifi, babu wani laifi ko haɗu ku yi addu'a. Addu'a ko da yaushe yana da kyau, to kuma dubrar salawat yana cikin lokutan da addu'a suka fi karbuwa. To amma bai zo a cikin da isnadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce a yi addu'a bayan sallar farilla a taru jama'a a yi, wani yana yi wasu suna amsawa ba. Amma an yi umarni da yin addu'a amatan bayan sallah, to kuma wannan ya shiga ciki. Saboda haka babu laifi dan an yi addu'a jama'atan. Yawanci abin da yasa ake yi jama'atan, yawanci ina yawan faɗi, al'umman mu suna da ƙarancin sanin abubuwan da ake karantawa na addu'a. To sai ya zama idan liman ko malami ko ɗaya daga ciki wanda ya yi, sai ya riƙa yi, sauran suna cewa amin, da fatan su zama sun yi musharaka cikin ladan. Wannan yana tambaya wai shin ya halatta wanda ba musulmi bai shirya maka buɗe baki ka kuma sha ruwa tare da shi? In dai ba a yi abin da Allah ya hana ba a wajen buɗe baki, in dai ba a aikata abin da Allah ya hana ba, ba a ci abin da Allah ya hana ba, ba komai. Menene? Ai abinci ne, a shari'a bata hana ka amsa gayyatan abincin wanda ba musulmi ba. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Addini bai hana ba. Amma idan ya zama ya haɗu da abin da Allah ya haramta, sawa'un cikin abin da aka ci ko cikin abin da aka yi, to wannan abin sai ya zama shine haramtacce. Wallahu a'lam. Wannan ya ce mutum ne ya je a wata ƙasa, ya je sai yana kallon hanyar fitowar rana, saboda shi ya ɗauka kawai duk a kowace ƙasa gabas inda rana take fitowa nan ne gabas. Kawai yana kallon. To ai ko a Madina ma wajen fadawar rana ne gabas. Ko a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ai wajen fadawar rana ne gabas, ko ba wajen fitowar ta ba. Ala kulli halin sai yayi salloli da yawa a haka, sai daga baya aka gaya mashi. Lokacin da aka gaya mashi sai ya gyara. Saboda kaga waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wanda ya sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masjidul Qiblatain, da aka zo aka same su aka ce musu an yi sallah tare da manzon Allah kuma ya juya, ba cewa suka yi bari su canza wannan sallan gaba ɗaya ba. To malamai sun yi fitar da masail da yawa daga cikin wannan juyawan da suka yi kamar yadda suka yi. Saboda haka iyakan ijtihadin sa ne, matukan akan ijtihadin ya gina yayi waɗancan sallolin, to shikenan yanzu sallolin da zai istiqbal sai ya fuskanci alƙibla ya sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل.